Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Habiba ce ta ƙaraso ta ce, "Allah ya bata lafiya ranki ya daɗe, zan gaya musu mun gaisa." "Babu damuwa, ai ke ma Kausar zaki je ko?" "Hajiya, bari na ɗan ga jikin mama," ta faɗa tana nufar Mom Laila. Zama ta yi kusa da ita ta ce, "Sannu mama, kina buƙatar wani abun?" Kallon Kausar ta yi kamar za ta yi magana, sai kuma ta ce, "No, I don't need anything," ta faɗa sounding so sick. "Fulanin sarki, kada fa ki damu, wannan cutan kusan shekara da ɗan dama tana fama da shi. Da zarar na yi addu'o'in nan sai ga ta wartsake. Amma babban mutum, ba za a nema mata magani ba kuwa?" "Ranki ya daɗe, ai da sauƙi ma abin wallahi, kuma kin ga yau za mu koma, idan muka dawo ƙarshen shekara sai mu gwada naku insha Allahu." "Babu laifi babban mutum, Allah ya ƙara lafiya, a dawo min da Laila." "Baba, magana ce akan Ahmad, nace ko za a duba a dangi, zama hakan babu daɗi, tunda kaga ai ya warware yanzu kuma ya fara zuwa shagon ma kuma alhamdulillahi." "Masha Allah, na ji daɗin maganar ka Umaru, kuma insha Allahu zan yi shawara da mahaifiyar taku. Duk yadda muka yanke zaka je, Allah ya ƙara haɗa kanku." "Amin baba, amma da asuba ban ga mai gadi ba, nace ko ka aike shi ne?" "A'a Umar, na sallame shi ne." Ba tare da ya ce komai ba ya ce, "Allah ya kawo nagari," sannan ya miƙe ya fita. Kwana a tashi babu ya gurin Allah, yau ga cikin Kausar haihuwa ko yau ko gobe. Yau ta kama Juma'a, tana zaune tana kallo a falo, gaba ɗaya hankalinta yana kan tunanin yau. Allah sarki innata, ko tana ina, shine lafazin nata tana share hawayenta. Jin hannun mutum ta yi a ƙugunta a jikin fuskanta yana faɗin, "Idan kina sa damuwa ni na gayawa damuwa ta Kausar? Dan Allah ki bari ki haihu lafiya, wannan tunanin kan ja muku matsala ke da abin da ke cikin ki. Ki daina tunanin nan dan Allah, kin gani fa ke ce farin ciki na." Ya ƙara shi magana yana shisheƙan kuka. "Menene na kukan yaya? Bari dan Allah, ko baka jin daɗi ne? Ina son ki Kausar, I'm just weak ne, ina tausaya miki, kalli yadda kika koma, duk dan ni ki sama min farin ciki, wallahi bana iya zaman ofis ɗin." Murmushi tayi tana zuba masa idanunta ramammu za ta ce miƙewa yayi za ta ƙi magana, miƙewa ya fita kicin ya nufa. Mama ce a zaune tana aiki, sannu da gida yayi mata. Kallo ɗaya ta yi masa ya bata tausayi, ta san magana da zai yi mata, shi yasa kafin ma ya ƙarasa ta ce, "Ga salad ɗin na haɗa, ɗazu ne na leƙa na ga tana bacci." Murmushi ya ce, "Mun gode mama," sannan ya fita ya nufi sashin su, tana zaune inda ya barta cikin so da ƙauna ya shiga ciyar da ita yana bata labari kala kala. Ahmad ne ke lulluɓe a bargo, astaghfirullah ne lafazin da kawai yake ambata, gaba ɗaya jikinsa ya ɗau zafi kamar garwashi. Shi kaɗai san halin da yake ciki. Wayarsa ce ya ɗauka ya ƙara a kunne ya ce, "Eh." Cikin wasu mintuna sai ga Umar ya shigo. Kallon Ahmad ya ce, "Yanzu ka kyauta kenan, tun safe kana zama da cuta? Menene Nafisan, ko baka son ta? Dan Allah ka yi haƙuri, tunda har mama ta yaba da hankalinta ai magana ta ƙare ko? Yaya, Nafisa is not good lady, na yi bincike sosai a kanta. Dan to ka yarda da Sumayya kamar yadda baba ya faɗa." Kallon ɗan uwan nasa ya ce, "Dan to yaya, ban da matsala da kowa, amma dan Allah ka yi haƙuri Nafisa, ka auri Nafisa. In dai ka yaba da nutsuwan nata." "Na amince," ya faɗa sounding sosai. Murmushi Umar ya yi sannan ya kira mai kemis ya zo yi masa allura, cikin ikon Allah ya wartsake. Gaba ɗaya kici ya fara canza Habiba, abin da take wa Surayya sai addu'a. Yanzu Najima ma bata karɓar ta sai ta ga babanta yana gida. Yau ma tunda Surayya ta tashi ranta babu daɗi, ta yi ta yi da shi ta je ta ga Kausar, amma ya nuna a'a, ita ma a cikin jikinta yayi ga cikin jikinta yayi nauyi, ta bari sai ta sauka tukunna. Tunda baba ta tafi sai ya kasance bata jin daɗin gidan kamar da. Yanzu ma tana zaune ne da alamun jin alamun motocinsa, miƙewa ta yi wanka, direct falon ɗinsa ta nufa. Tana zuwa ta tarar Habiba ta ci kwalliya, kana ganin ta sai murmushi take, tana kallon Surayya da tire ga ciki, ta miƙe tana faɗin, "Sannu Mom Twins, banda kin san da kin sani da kin ɗauko masa." "Ranka ya daɗe, ka yi mata faɗa." Takaici ne kawai ya kama Surayya, ƙiris ya hana ta saka kuka. Ko kallonsa bata yi ba ta ce, "Har barkanka," sannan ta yi hanyar samansa. Habiba ce ta ce, "Maman Twins, lafiya har kin haye sama?" Kallonta ta yi da ta gasa mata magana, sai kuma ta ce, "Mom Najima, bani da damuwa, in dai Habibi ne yana kusa da ke, na san duk wata kulawa zaki basa, ko ma wacce ta fitawa, I trust you." Murmushi ƙarya ta yi ta ce, "Na gode da yabo." Duk yana jin su bai ce komai ba sai da Habiba ta gama masa lissafinta da buƙatunsa tas ya ce, sannan ya ce mata ya kamata ya je ya huta. Ita a nata tunanin ma zai yi fushi ne da Surayyan, amma ta kasa gane inda ya dosa. Nan ya shiga, ko kallon inda take bai yi ba, yi wanka ya shirya. Muryar shi ta ji yana faɗin, Ni fa na damu.
Ni fa na damu da ke. Bai ƙarasa ba ta fashe da kuka ta ce, eh ɗin ba zan damu da kai ba tunda ba su yi ta damuwa da masu damuwa da kai su yi ta yi, dama ni ba son ka nake ba, ta faɗa tana kuka. Kallon cikin idon ta yi, tsantsan ƙauna da soyayya ce a cikin ta, ya nufe ta ya rungume ta. Nutsuwa ya ji ta fara gagarar sannan ya shiga sumbatar ta, ta ture shi. Murmushi ya ce, ko ke yanzu na ga irin ƙaunar da kike min. Takaici ma ya sa ta rungumar sa, ita ma tana kuka. Masha Allah, kamar yadda Allah ya nufa yau ma mun kai kuɗin auren Ahmad, sadaki mun kai, insha Allah zuwa watan gobe bikin ya kama Hajiya. Kaka Fulani ce ta ce, to Allah ya to masha Allah ya haya, Allah ya nuna mana. Yar gidan wace ce? Daman Ira ya dame ni kan Sumayya, to da naje ƙauye labari babu daɗi, gwara ya samu yar gidan mutunci. Yar gidan Dr. Kabir ce. To Allah ya nuna mana. Tunda Ahmad ya tsaya a ƙofar gidan babu wanda ya fito, sai daga baya aka ce ya shiga. Masha Allah, kana kallon gidan ka san gida ne gidan masu kuɗi ne, duk da ba toto ne can ba, amma kana ganin sa ka san akwai rufin asiri. Yana shiga wani yaro ya kai shi wani falo, yana zama aka cika gabansa da kayan snacks. Kusan mintuna 10 sai gashi kamshin turare ya bugi hancinsa. Take tsikar jikinsa ta fara tashi. Kallon ta yayi, masha Allah, yarinyar kamar Balarabiya, ga tsawo ga kyau, kanta ma kallabi ne a kai sai wara gown. Tana shigowa ya ga ta washe masa haƙora, sai kuma ta zauna. Hakan yasa jikinsa yayi sanyi, sai kuma ta ce, yaya sunanka? Ahmad ya faɗa a hankali. Wow, nice name, kana da kyau. An na amince, bye, shine lafazinta ta fita. Mamaki ne ya kama shi, ya haka shi ma ya fita ba tare da ya ce komai ba ya ja mota. Hajja na amince shine lafazin yarinyar da ba za ta wuce 25 ba. Yauwa Nafi, ko ke fa kin ga dai kun kusa 25 kuma kin san baki da cikakkiyar lafiya. Allah ya sa wannan ma ba guduwa zai yi ba. To Hajji, ai ban ce masa komai ba, shi yasa ma na gudu, ta faɗa tana shigewa ɗakinta. Baba, maganar gida ce, zan kama haya tunda Umar ne ya ce wannan gidan gaba ɗaya na baba ne ba nawa ba ne ba, kuma daman yadda na tsara gidan da ni da kai duk za mu iya kawo matanmu. Baba ne ya yi murmushi ya ce, Allah ya muku albarka. Wayyo zan mutu yaya, shine sautin da ya tasar da shi. Saurin miƙewa ya ganta. Kausar haihuwa ce? Bai ƙarasa ba ya saurin zuwa fat ɗin mama. Bugu biyu yayi ƙofar baba ya buɗe masa. Lafiya kuwa? Baba, Kausar ce. Bai ƙarasa ba ma sai ga mama da hijabi, shi kuma Ahmad ya ji bugun har ya fito da moto. Kuka kawai take tana kiran Allah. Suna shiga aka yi labour room da ita. Kasa zama Umar yayi ya faɗa ɗakin, sintiri take tana kiran sunan Allah. Ƙarasawa ya damƙe hannunta, duk wani taku tare suke, idan ta tsuguna sai ya riƙe ƙugun nata yana addu'a. Gaba ɗaya ya fita hankalinsa. Suna tsaye Kausar ta ce, wayyo Allah na. Nurse suka shigo a kanta aka riƙe ta, hannunta yana faɗin ta ambaci sunan Allah yana kuka, ita ma tana yi, tana nishi tana ihun azaba. Can kuma sai inya inya kake ji gaba ɗaya sautin ta kuma sai kuma yayi ɗif gama sautin ta kuma sai yayi ɗif. Nan Umar ya shiga mata addu'a yana sumbatar bakinta. Suna gama gyara yaron suka bashi shi, yayi masa kiran sallah, sannan ya ce, Kausar sunan yaron nan Umar Faruk, ya faɗa yana mata murmushi a daidai lokacin da aka yi mata allura. Fita yana faɗin, mama kin ga mai kama da ni, bari na je na karɓi fayil ɗin Ahmad, na karɓe sa kamar ya mai da shi ciki don murna. Ahmad da kai yake kama fa. Umar na yin kwanan asibiti kawai ya faɗi ruf, mutane suka tashi suka yo kansa. Yana barin kwanan asibiti, yunwa ce ta hana baba komawa bacci. Nan ya shiga kicin ɗin yana ta ɗaga ya ɗaga kansa ya ga fura a dame, hakan ya sa shi ɗauka ya fara sha yana bismillah. Yana ƙoƙarin shiga ɗakin kumfa ta fara fitowa a bakinsa. Likitoci ne suka yi kan Umar suka ɗauke shi zuwa wani ɗaki domin binciken halin da yake ciki. Ahmad ne ya ƙaraso gaban gadon nashi idonsa na fidda ruwa. A duniya babu soyayyar da yake girmamawa irin ta yayansa, wanda ya sadaukar da abubuwa da dama domin ganin farin cikinsa. Ko a labari bai taɓa ganin kamar Umar ba, mai kyautata wa iyayensu. Jinin da ke fita daga bakinsa da hancinsa ne ya saka shi ƙara fashewa da kuka. Tabbas tabbas ya mutu, tabbas baya raye. Cikin sauti mai amo ya saka kuka. Likitoci ne suka riƙe shi, kowanne yana bashi baki. Mama da ke zaune ɗauke da jariri tana fita murmushi ya na kamannin Umar nan tattare da shi. Masha Allah shine lafazinta. Raɗaɗin ɗinkin da aka yi mata shine ya sa ta buɗe idonta tana kallon ɗakin. Wasu nurses da ke gefen window ɗin ɗakin haihuwar ne suke magana cike da alhini da kuma nuna lallai Allah mai girma da iko ne. Tabbas Allah abun tsoro ne. Wannan kalmar tasu ce ta saka ta saurin ƙara Kunnenta domin jin ƙarshen maganar su. "Wallahi sister, mijin mai haihuwan nan ne fa yanzun nan ya bar ɗakin nan, wallahi Allah ya masa rasuwa." Ɗayar ce ta dafa ƙirji tana faɗin, "Haba sister, a gabana fa ya fita da ɗan, yanzu ke har ya." Basu ƙarasa ba suka ga Kausar ta fito, da ƙyar take taka ƙafarta, cikin kururuwa da kuka take gudu akan ƙafar fuskarta tace, "Dan Allah kada ku ce mijina ne, na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mama da ke kuka ce ta nufo ta, sauran nurses ɗin na riƙe ta, fisge hannunta tayi tana mai ihu tana faɗin, "Na shiga uku, wayyo Allah, wallahi bai mutu ba." Mama da kuka ita ma yake cin ƙarfinta, kallon ta kawai take cike da tausayinta. "Mama, kukan me kike? Kukan me? Haba mama, ke ma tsokana ta kike yi?" Ta faɗa sautin numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Gaba ɗaya kallo ya dawo kansu, daga mai jimantawa sai mai kuka. Sautin zubewar ta yayi daidai da kukan yaronta wanda da alama shi ma yunwa yake ji. Ɗakin haihuwar suka mai da Kausar, inda suka kula da jinin da ya tsinke mata. Ga Ahmad shi ma a kwance ana ta ƙara masa ruwa. Mama ma ta rasa wanda za ta kira cikin tashin hankali. Tun ta kira maƙotansu, lambar maƙotansu ta kira. Baba ta kira na baba ya fi sau 10 amma ba a ɗauka ba. Hakan kuma yana daga cikin abin da ya ƙara gigita ta. Cikin ikon Allah sai ga Alhaji maƙocinsu ya kira. "Alhaji, dan Allah ka taimaka min ka shiga cikin gida ka ce wa baban su Umar Allah ya masa rasuwa, yanzu haka Ahmad an bashi gado. Ga ita mai jegon." Bata ƙarasa ba ya kashe wayar yana mai saurin zura jallabiyarsa. Matarsa da ke zuba abinci ya kalla, sannan ya miƙe ya fita ya buɗe ƙofar gate. Ya fita ya ce mai gadi ya fito masa da mota, yana bashi mukulli ya sha bugu ya ji ba a buɗe ba. Sautin kamar kuka ne ya sa shi danna gate ɗin da sauri, sai ga shi ya buɗe. Yana ƙoƙarin shiga cikin gidan ya ga wani window, ya jiyo sauti da har yayi gaba sai kuma ya tsaya, dan kana sauraron ƙasa ƙasa magana ake yi ta yi. "Iro ne, Iro na ya mutu ko? Lantana, ai daga yau wannan dukiyar ta zama tawa, ai daga shi har ɗan nasa magani na saka musu da yamma na ba shi wannan Umarin a nono. Aka yi sa'a ya sha. Dama kuma an ce min gubar ba za ta yi aiki ba sai bayan awanni, shi kuwa wancan lokaci ɗaya ta karshi, kin ga babu mai kai shi asibiti har sai an zo da wancan a haɗa a yi jana'iza. Ha ha ha, ina bala'in son ka Iroro na. Yanzu duk wannan daular tamu ce." Wata mahaukaciyar dariya suka saka tare wanda ya sa Alhaji saurin kashe rikodin ɗin da yayi gaba. Sautin dattijuwa ya ji, hakan ya saka shi ƙara sauti. Ga Alhaji Yahaya yana kwance, kumfa na fitowa daga bakinsa. Wannan baba bari na kai bari baba bari na kai su asibiti shine kaɗai lafazinta a sanda take kuka. Shi kam ya ma rasa me zai ce tunda yayi saurin lafazin su Iro. Cikin ikon Allah ya riƙo shi har motarsa, sannan ya danna kan motar zuwa asibiti. Nan aka karɓe su aka bashi taimakon gaggawa. Mama ma ƙiris ya rage ta suma dan bala'i yana son fin ƙarfinta. "Asma'u, haƙuri za ku yi, komai na rayuwa a rubuce take, kuma insha Allahu duk wanda ya musu wannan Allah zai tona asirinsa da yardan Allah, ku daina kuka." "Alhaji, ka barni na yi kuka don Allah, dubi marayan jaririn nan, an bashi madara da asibiti suka bashi ya ƙi karɓa, uwarsa ma ba a san halin da take ciki ba. Kalli Ahmad, tun ɗazu kuka yake, sumansa biyu, ga babansu babu wanda yake da tabbacin rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ke kai kaɗai kake jarabawa, Allah mun gode maka. Wayyo Kausar, ya Allah ka bata dangana." Fitowar likita ne yasa su ɗaga kai, hakan yasa ya ƙaraso gurin su, shi ma yau gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Kallon Alhaji ya ce, "Kuna da masaniya an saka masa guba a cikin abincinsa kuwa?" Mama ce ta ƙara sautin kukanta. "Hajiya, ki gode Allah, insha Allah zai samu lafiya. Gubar bata yi masa komai ba, kuma mun masa wasu allura da magani, nan da minti 30 zai dawo normal da yardan Allah." Kai, tashin hankali ba a saka masa rana, wannan ita ce masifa kan masifa, domin kafin safiya zuwa lokacin wallahi gida ya cika, dan Iro ya cika gida da mutane akan yayansu ya mutu da ɗansa. Wannan al'amari hatta kaka Fulani ya bata tsoro, ta inda Ahmad kallo kawai kawun nasu yake, gaba ɗaya ma duniyan juya masa yake, har aka yi wa Umar wanka baya daidai. A maƙabarta ma kuka yayi da ya sa mutane rufe su da faɗa sosai. Ba ma kukan yake ba, duk rashin ƙwarin jikinsa. Suna dawowa gida ya cika 'yan gidan an cika da 'yan gaisuwa. Jariri yana hannun likitoci don sun karɓe su domin bashi kulawa, don da ƙyar ya karɓi madaran, tunda mahaifiyarsa har yanzu bata san wanda yake kanta ba. Surayya da ita da kishiyarta Habiba su ne suka fara zuwa, daga nan ta fito tana kuka zuwa asibitin, inda Alhaji da iyayensa suka nufa, suka nuna rashin dacewar hakan, duk da yadda ranta ke suya haka ta haƙura. Sarki da kansa ya zo da mutanensa, inda Hajiya Fatima ma ta zo. Mama ce ta shiga ɗakin Ahmad ta gan shi a kwance, cikin ɓacin rai ta nufe shi tana faɗin, Kashe ni kuke so ku yi? Ahmad, ba za ka ɗauki dangana ba, shine soyayyar da kake masa. Wani sautin kukansa ne ya ƙara ƙarfi. Mama ƙarasowa ta yi ta rungume shi tana faɗin, za ka saka ni kuka Ahmad, haƙuri za mu yi, Allah ya fi mu son sa. Mama, ni na jawa yaya ciwon zuciya ko? Shine haba Ahmad, wace magana ce wannan? Kamar ka mai da kanka kamar wani ɗan ƙaramin yaro saboda Allah. Ka ga miƙe ga surukanka can, Allah ya ji ƙan Umar, Allah ya kai haske kabarinsa. Shine kaɗai addu'ar da zaka rinƙa yi masa. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai.